نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasin mu na 88 insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Al-Jami'u Sahih, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 25 insha Allah, 24 insha Allah ta'ala, daren 24 watan 5, hijira na da shekara 1447, daidai da 14 ga watan 11 a lissahi marar inganci na wato miladiya, suka ce tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, a jiya mun fara babin da Imamul Bukhari rahimahullah ya yi mataki da bab yahwi bit takbiri hina yasjud. Mun karanta hadisi na farko bayan asarin da ya kawo, za mu tashi kan hadisi na 805, hadisin Ali bin Abdullahi al-Madini. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان غير مرة عن الزهري أنه قال: سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول. Yace ya ji Anas ibn Malik, Allah ya kara mishi yarda, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, yaqulu, yana cewa saqata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗo an farasin, daga abun hawa, wato daga doki, yana saman doki sai ya faɗo. Wa rubbama qala Sufyan, Ali bin Abdullah al-Madini ya ce wani lokaci idan Sufyan ya zo ba da wannan hadisi yakan ce min farasin a maimakon an farasin. Wato wani lokaci ya ce min faras, wani lokaci ya ce an faras, saboda Ali bin Abdullah al-Madini ya ji wannan hadisi daga Sufyan sauri, daga Sufyan ibn, wato Sufyan ibn Uyayna, ghaira marra, ba su ɗaya ba. Yace fajuhisha shiqquhu al-ayman, sai ɓangaren Annabi alaihi salatu wassalam na dama sai ya samu gwaljewa. Fadakhalna alaihi na'uduhu, Anas ya ce muka shiga gurin Annabi alaihi salatu wassalam, za mu je mu duba shi. Fa hadarat as-salatu, sai lokacin sallah yayi. Fa salla bina qa'idan wa qa'adna, yayi sallah da mu a zaune alaihi salatu wassalam. Fa salla bina jalisan, yayi sallah da mu a zaune, wa qa'adna, mu muka zauna, sai zaman to ba su yi tsaye ba, zama suka yi su ma yadda ya zauna alaihi salatu wassalam. Wa qala Sufyan marra, a wani lokacin Sufyan da ya ba da hadisin cewa yi Anas ya ce sallaina qu'udan, mun yi sallah ne a zaune. Taba'an bambancin lafuzin yana nuna cewa wani lokaci yana riwaya hadisin ne da ma'ana. Falamma qada as-salata, lokacin da ya yi da sallah Annabi kenan alaihi salatu wassalam, qala ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, ai an sanya liman ne dan ayi kwaikwayo da shi. Fa idza kabbara, kenan idan yayi kabbara, fa kabbiru, kuma sai ku yi kabbara, wato fa'u ta'qib, in yayi kabbara a bayan shi ku yi kabbara, kar ku riga shi, kar ku yi kame shi, kuma kar ku yi tare da shi. Wa idza raka, idan yayi ruku'i, farka'u, sa'annan kuma ku je ku yi ruku'i. Wa idza rafa, idan ya dago, farfa'u, kuma ku dago. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan ya ce sami'a Allahu liman hamida, fa qulu, ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wa idza sajada, idan yayi sujada, fasjudu, ku yi sujada.
Wa idza sajada, idan yayi sujada, fasjudu, to kuma ku yi sujada. A gurin ku zai biyo bayan wannan? Qala Sufyan, sai ya ce kaza jaa bihi Ma'marun. Sufyan yake tambayar Ali bin Abdullah al-Madini, saboda Ali bin Abdullah al-Madini yana riwayar wannan hadisi daga Sufyan, daga Az-Zuhri, sannan kuma yana riwayar shi daga Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani, daga Ma'mar ibn Rashid Al-Azdi. Da haka sai Sufyan yake so ya gane ya bambancin riwayar shi yake da ta Ma'mar, kuma dukkan suna riwaya daga Az-Zuhri. Shi ne sai ya tambayi Ali ibn Abdullah al-Madini, yace kaza jaa bihi Ma'mar, yadda na gaya maka shi ɗin nan haka Ma'mar ya zo da shi. Qultu, Ali ibn Abdullah al-Madini sai ce na'am, eh. Qala, sai shi Sufyan ya ce laqad hafiza kaza, ai lalle Ma'maru ya hardace hadisin nan kaza, wato ya hardace shi da kyau, bi itqan. Yace qala az-Zuhri, haure da shi Sufyan ɗin ne ke magana, yace az-Zuhri yana cewa a riwayar walakal hamdu, wato da yace wa idza qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd, yace haka shi yaji shi daga Zuhri. An gane? Yace hafiztu, kuma na hardace daga shi Zuhuri lokacin da yake maganar inda Annabi alaihi salatu wasallam ya samu gwaljewar lokacin da ya faɗo daga dokin, cewa ya min shiqqihil ayman, daga wato ɓangaren shi na dama. Falamma kharajna min inda az-Zuhri, Sufyan ya ce lokacin da muka hito daga wurin Zuhuri, qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj sai ya ce mini wa ana indahu, ya ce ni ma ina gurin Zuhuri lokacin da aka yi riwayar hadisin, amma shi ya ji shi ne daga Zuhuri. Fa juhisha saquhu al-ayman, yace cewa Zuhuri cewa yayi wato Annabi alaihi salatu wassalam ƙwabrin shi na dama shine ya ainihin gwalji a maimakon shiqquhul ayman. An gane bambancin riwayoyin? Yawwa. Kenan nan az-Zuhri wato yana da ɗalibai da suka rawaito wannan hadisi da gare shi, akwai Sufyan ibn Uyayna da Ma'mar ibn Rashid al-Azdi da kuma Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj. To shi ne shi Ali ibn Abdullah al-Madini da yake ya ji hadisin daga Ma'mar, shi ne bayan Sufyan ya gaya mai hadisin sai yake tambaye shi, haka Ma'mar ya gaya maka? Yace eh, ga yadda haka na ji shi daga Ma'mar. Yace to Ma'mar ya hardace da kyau. Sannan ma wajen rabbana wa lakal hamdu, ni na ji shi daga Zuhuri da ƙarin wawun, ma'ana saboda ya san akwai ɗaliban da ke rawaito shi daga Zuhuri banda ƙarin wawun ɗin. Eh, an gane hadisai ko? طيب، قال حدثنا علي بن عبد الله، يتي علي بن عبد الله المديني البصري يا باسو لاباري. قال حدثنا سفيان، يتي سفيان ابن عيينة يا باسو wannan hadisi din المكي غير مرة، باسو ɗaya ba. عن الزهري، لقى الزهري محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري، أنه قال سمعت أنس بن مالك، yace ya ji Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana riwayar wannan hadisi, yana ba da labarin abin da ya faru ga Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya samu wannan jimuwa. Babu fadli sujud, babin da ke nuna falalar da sujada, falalar da ke ga sujada. Ba shakku sujada tana da falala. Ya ishe ka falala ga sujada abinda Allah madaukakin sarki ya gayi game da sujada a cikin Alƙur'ani a ƙarshen suratu Iqra, da ya ce wasjud waqtarib, kai sujada, waqtarib, kuma ka nemi kusanci. Wannan sai don nuna cewa alaƙa tana da ƙarfi tsakanin sujada da kusanci ga Allah. Sai yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi, gurin da bawa yayi kusanci da ubangijin shi saboda ko ina, inda ruhin shi da zuciyar shi zai ji sun natsu yana da kusanci ga Ubangiji, shi ne hira ya kunu sajidan, lokacin da yake cikin sujada.
Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce amma sujud fa akthiru fihi min ad-du'a. Kaga sujada in kun yi ta ku yawaita addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum. Ya dace Allah madaukakin sarki ya karɓa muku. Shi yasa ko matsala gare ka ko buƙata ta duniya ko ta lahira, to ka tashi kai sallar dare kuma ka ga matsalar ka kai addu'a, musamman a cikin sujada. In ka ji baka iya tashi kai qiyamul layl saboda matsalar ka, to bata kai matsala ba. Matsala in ta kai matsala, to ana kai ƙararta ne a cikin dare lokacin sahur a gurin Allah madaukakin sarki. To sannan kuma daga cikin falalar sujada, yawaita sujada na kai mutum gidan aljanna. Annabi alaihi salatu wassalam da wani sahabi ya ce mishi as'aluka murafaqataka fil janna, ina son abuta da kai a gidan aljanna. Yace fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, to taimake ni akan kanka da yawaita sujada, mana yawaita nafila. Sannan ko huta musulmi ya shiga, gaɓoɓin nan da yake sujada da su wuta ba ta cin su, saboda falalar sujada da sallah. Kaga in baka sallah ka kaɗe kenan. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وعطاء بن يزيد الليثي أن أبا هريرة أخبرهما. أبو سعيد واتو سعيد بن المسيب أبو محمد da عطاء بن يزيد الليثي سكتي أبو هريرة رضي الله عنه يا باس لاباري أن الناس قالوا شوى متاني واتو صحابي suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam ya Rasulullah, ya manzo Allah, hal nara rabbana yawmal qiyama, shin za mu ga Allah a wurin tashin kiyama? Ba abin da mumini yake shauki kamar wannan ganin mahalicci shi. A aqidar Ahlus sunna, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta, a duniya ba a ganin Allah. Yace kusan da cewa ba za ku ga ubangijin ku ba har sai kun mutu, kamar yadda hadisi yake a Muslim da Sunan Ibn Majah. Idan nan sahabbai sun san cewa a duniya ba za a ga Allah ba. Shi yasa lokacin da Annabi Musa ya nemi ya ga Allah a duniya, Allah ya ce lan tarani, a dainan duniyar ba za ka ganni ba. To shi ne suke tambaya, to a lahira za a ga Allah ko a? Ba wata ni'imar da ta kai wannan. Ko a aljanna, duk kyale-kyalen aljanna da wani hurul ain ɗinta da meye, daɗinta bai kai ganin Allah ba. Shi yasa wanda duk yake da aƙidar ba a ganin Allah a lahira, to kai ta addu'a Allah ya hana ka ganin kanshi kenan, tunda ka ce ba a ganin shi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata da wani ba mu'tazili ya mutu, sai ya ga ya je kan gawar shi an yi sallah da shi. Sauran magabata suka taso mai, ya za ka yi sallah kan ɗan bid'a? Ya ce ayya, ya ce ku bi a hankali, eh ba ku tambaye ni ba me ya kai ni. Ya ce a nan duniya ba yana yaɗa aƙidar cewa ba a ganin Allah lahira ba? Ya ce to shine na je ne mai addu'a, na ce ya Allah, wannan ya ce ba a ganin ka, kuma yanzu gashi ya mutu ya zo lahira, ya Allah ka hana shi ganin kanka. Ya ce abin da ya kai da kan gawar shi kenan. To shine suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam ana ganin Allah a kiyama? Kala ce hal tumaruna fil qamari lailatul badr, lailatul badri, idan wata ya cika kwanakin haske kuna jayayya, a waɗansu riwayoyi kuna turin reniya ko kuna cunkoso wajen neman ganin wata, laisa dunahu sahab, wanda babu wani girgije ko gajimaren da ya sha makance shi da gare ku. Kalu suka ce la ya Rasulullah, suka ce a'a. Idan wata ya cika 14 misali ko 15, in kana son ganin shi, wani na son ganin shi, baka cewa gusa in gani ko ka tunkuɗe shi ko kuma gardama wajen ganin shi, duk ba wannan. Qala sai yake cewa hal tumaruna fi shamsi laysa dunaha sahab, za ku yi jayayya game da ganin rana a lokacin da rana ta bayyana kuma babu wani girgije da ya sha makance ta? Qalu la, suka ce a. Qala ce to fa innakum satarawnahu kadhalika, yadda kuke ganin Allah ku yadda kuke ganin wata ko rana a sama ba girgije da ya sha makance ta, yadda kuke ganin waɗannan a nan duniya, haka za ku ga Allah a lahira. Kenan nan me yake kamantawa? Tashbihur ru'ya bir ru'ya. Ganin da ake mahota ko rana a nan duniya, ganin ɗan adam da yake mata, shi yake kamantawa da ganin ɗan adam musulmi mumini da zai yi wa Allah Lahira. Kenan ba Allah ake kwatantawa ko kamanta da wata ko da rana, a'a, ganin ka kai na rana shi ake kwatanta da ganin ka na Allah madaukakin sarki. Allah ya gai a Qur'ani yake cewa wujuhun yawma idhin nadira, waɗansu huskokin zaka ga ran tashin kiyama suna ƙyalli, suna haske, zaka ga su cikin annashawa da annuri, ila rabbiha nazira, suna masu ganin ubangijinsu. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Allah ya ce ya aljanna in sun shiga aljanna duk abin da suke so akwai, da ma wani ƙari na musamman. Me ya ƙarin? Shine lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wanda suka kyautata aiki a duniya suna da sakamako mafi kyau a lahira, wa ziyada, da ma ƙari. Shi hadisi a Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ziyada ɗin nan shine ganin Allah madaukakin sarki a gidan aljanna. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu fa innakum tarawnahu kadhalika, ya ce yuhsharu an-nasu yawm al-qiyama, za a tayar da mutane a tara su a gobe kiyama. Fa yaqulu, sai ya ce, fa yaqulu, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ko fa yaqulu, wanda za a sa yayi kira ko yayi shela sai ya ce man kana ya'budu shay'an falyattabi', duk wanda ya san ya bauta ma wani abu to ya bi abin nan ya sani inda suka yi. Kowa abin da ya bauta ma shi zai. An gane? Fa minhum man yattabi'u shams, akwai masu bin rana saboda suka bauta ma. Wa minhum man yatba'u al-qamara, daga cikin su akwai masu bin wata saboda shi suka bauta ma. Wa minhum man yattabi'u at-tawaghit, daga cikin su akwai masu bautar, akwai masu bin dagudai. Wani ya bi wani aljani, wani ya bi wani shehi ko wani wali, wani ya bauta ma kabari, wani ya bauta ma itace, wani ya bauta ma dutse. Kowa zai bi abin da ya bauta ma. Wa tabqa hadhihi al-umma, sai a waye gari ba abin da ya rage sai wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fiha munafiquha, a cikin al'ummar munafikai na nan cikin mutane, saboda ka san su tsammanin suke da suka yaudari musulmai ko suka yi ƙoƙarin yaudarar musulmai a duniya, to a lahira ma haka za su ɓace cikin musulmai. Fayatihimullah, sai Allah madaukakin sarki ya zo, fa yaqulu, ya ce ana rabbukum, ce ni ne ubangijinku. Fa yaquluna, masu imani su ce haza makanuna, mu dai nan shine matsayar mu, mazaunar mu, ba za mu gushe ba hatta ya'tiyana rabbuna, sai ubangijinmu ya zo mana. Ma'anar wannan shine kamar yadda ya zo a waɗansu riwayoyin, Allah madaukakin sarki da ya zo ma muminai a wannan hadisin ko a wannan gurin, ya zo musu ne da siffar da ba ita suka san shi da ita ba Qur'ani. Nan hilin tashin kiyama ake magana, ba a shiga gidan aljannan ba ta kwana, saboda ganin Allah lahira guri biyu ne, hilin tashin kiyama da cikin gidan aljanna. Yace hatta ya'tiyana rabbuna, mu ba za mu gushe ba sai ubangijinmu ya zo muna. Fa idza jaa rabbuna arafnahu, idan ubangijinsu ya zo musu, idan ubangijinmu ya zo mana, suka ce arafnahu, za mu san shi. Fa yatihimullah, sai Allah ya zo musu. Fa yaqulu, ya ce ana rabbukum, wato sai ya zo musu da siffar da ya siffanta kanshi da ita, wadda suka san shi da ita. Fa yaqulu, sai su ce anta rabbuna, lalle kai ne ubangijinmu. Fa yad'uhum, sai ya kira su. Fa yudrabu siratu, to a nan ne fa za a buga siratu baina zaharanai jahannama, a saman gadan bayan jahannama, wato saman jahannama ake dora sirati. Malam can ba inda inda aikin ka kawai in baka zo da shi ba ka san makomarka. Annabi ya ce fa akunu awwala man yajuzu min ar-rusuli bi ummati, ya ce ni ne mutumin farkon da zan tsallaka da al'ummata. Ai ya gani ya gani cewa nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamah, mu muka zo a ƙarshe amma a lahira mu ne gaba. Da haka hawan sirati ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ke fara hawa. Wala yatakallamu yawma idin ahadun illa ar-rusul, ba wani mutumin da zai yi magana akan sirati, kowa shiru, manzanni kawai ke magana. To na kaga lokacin magana kana ƙoƙarin ka tsira dan kar ka fada jahannama. Kuma siratun nan wallahi kowa sai ya haushi. An gane, ba shehi ba, ko rawani kake. Waɗansu shehunne sun cuci mabiyansu, sun ce a su mabiyansu ba su hawan sirati. Kai malam, Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku, kowa sai ya tsallaka.
Kaji annabi ta yi fa akunu awwala man yajuzu min ar-rusul. Annabi ma sai ya tsallaka. Waye shehinka? Na zancen manzo Allah alaihi salatu wassalam, wa ke zancen wani shehinka? Kar ka rudi kanka wallahi. A duniyar da ake gyara, in ka yadda wani ma wasa da hankali, ba fa abin da wasa da shi ke da haɗari kamar lahirarka. Saboda in ka kuce ka kuce, babu tariya, a babu dama ta biyu. Ba irin nan ba ne a ce ka yi jaraba, a ce ka haɗa, a ce ka maimaita, da ka haɗa can ka haɗe, ka halaka kenan. Karka yadda wani ma wasa da lahirarka ya ce zai saka gidan aljanna, ko yana da wani babban aljihu wanda zai zuba ka, ko kuma za ku yi kallon 'yan ƙwallo. Kamar yadda Tijjani ya gaya mabiyan shi cewa 'yan Tijjaniya ba za su je wato hisabi ba, wato hisabi ba za a yi da su ba. Wai yadda aka zo tere ana kallon ƙwallo za ku koma gehe, wai haka za su koma suna kallon mutane. Sai ka ce aljannar ta gidansu ce ko shi ya yi ta. Wala yatakallamu ahadun, ba wani wanda yake magana yawma idin a wannan ranar illar rusul, sai dai manzanni. Wa kalamun rusuli yawma idin, manzanni ma a rannan abin da suke cewa Allahumma sallim sallim, Allah ka tseratar, Allah ka tseratar, Allah ka saukar da mutanen mu lahiya. Wa fi jahannama kalalibu mithlu shauki sa'dan. A cikin jahannama kuma akwai waɗansu ƙugiyoyi. An san ƙugiya ai ko? Kun yi shiru. An san ƙugiya? Nan kuke adarawa kuke cewa ta ko? Ba ku samu mata wani suna naku na daban ba ko? A kura? Kura kama wasaki. Ma'ana dai abun nan ƙaryar nan da in wasaki ya faɗa ake sa a yi zabarin wasaki da ita. Allah sa kuma kun san zabarin. Ina ganin dai akwai Hausawa nan insha Allah. Akwai kuma masu jin Hausa. Bai. A ku kun san shi tunda su dattijawa wanda suka yi kiyo da ribiyar rijiyoyi su sun san shi. Amma waɗannan matasan 'yan bana bakwai wanda ba abin da suka sai Facebook da TikTok, wannan ya san wani abu zabari ko ni galibi wasu wannan cuku muka tambaye shi tara ce bai san shi ba. Cuku. To kaga wanda bai san cuku kai mai zancen kugiya. Yace a jahannama akwai kalali, kugiyoyi, wanda misalin su kamar mislu shauki sa'dan, suna kama da shauku sa'dan. Wato shauku sa'dan wata cawa ce wadda raƙumma ke ci mai ƙayoyi, ha, wanda suke tsatsaye. To ya ce kamar haka suke. Yace na sahabbai, hal ra'aytum shauka sa'dan? Kun ga shauku sa'dan, kun san ta yadda take? Qalu, suka ce na'am. Qala ce fa innaha mithla shauki sa'dan. To haka ƙugiyoyin nan na jahannama suke kamar shauku sa'dan, ghaira annahu la ya'lamu qadra 'izamiha illa Allah. In banda waɗannan ƙugiyoyin ba wanda ya san girman su sai dai Allah shi kadai. Ma'ana za a zo a hau sirati, gehen siratin akwai waɗannan ƙugiyoyin. Aikin su kuma shine takhtafu an-nasa bi a'malihim, suna wartan mutane, suna sabtan su da gwargwadon aikin mutum. Faminhum man yubaqu bi amali, akwai wanda ake halakarwa tun a nan dalilin aikin da ya aikata. Wa minhum man yukhardal, akwai wanda kugiyar za ta kakkace shi, za ta yi fata-fata da shi. Sun mai yanju, amma haka zai samu ya gudu ya tsira. Ma'ana a warce shi nan, a yage shi nan, a cire nan, a sun mai yanju, sannan ya kuɓuta. Amma annabi alaihi salatu wasallam ya ga cewa mutane hucewar su ba guda ba, wani kamar walƙiya ne, yayin yadda ake walƙiya haka yake hucewa kan siratu. Kaga irin wannan sai dai ya ce ina yake, ina abin da ake magana siratun nan, saboda ya wuce. Wani kamar gudun doki, wani kamar raƙumi, wani a guje, wani haka da rairaye, haka wani zai wuce. Yake cewa hatta idza arada Allahu rahmata man arada min ahli an-nar, har ta kai lokacin da idan Allah ya nuhi yin rahama ga wanda ya so ya rahama min ahli an-nar, daga cikin 'yan wuta, amara Allahu al-mala'ika. Wannan musulmai in taba kiɗi taba karatu kenan. Musulmi ne ya dan gwangwaje nan haka kuma, amma dai akwai sallah, akwai tauhidi, ya dan yi sako nan, ya dan yi abin da Allah bai so, ba a yahe ba, an kai shi wuta. To sai Allah ya so ya musu rahama, ya ce tunda an dan babbaka su, an kona su, to sai a ba umurni, a ba mala'iku umurni an yukhriju man kana ya'budu Allah, cewa a bincika a cikin wuta duk wanda yake bauta ma Allah mai tauhidi a hiddo shi. Fa yukhrijunahum, sai su hiddo su, wa ya'rifunahum bi athari sujudi, Ana gane su da alamomin sujada, wato da mala'iku sun zo wuta za su ciro 'yan wuta, ha masu tauhidi, fasikai, masallata, wanda khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, wato sun aikata aiki nagari, sun ainihin aikata aiki na ƙwarai, ko sun hada shi da lala aiki. Misali, musulmi ne amma yana ƙarya, musulmi ne amma ba mamaki yana shan giya, ba mamaki yana zina, ba mamaki yana ɗan yaudara, ya ɗan yi danhwara nan, ya ɗan wawashe kuɗin mutane nan haka, amma dai yana sallah kuma yana da tauhidin shi. To bayan an gama babbaka, sai a ce mala'iku su je su duba cikin wuta, duk mai bautar Allah su je su tsamo shi. Suna gane su da me? Bi athari sujud. Kaga duk wanda bai sallah, ya za a gano ka kenan? An ce alamar da ake gane su ne za a ga cewa guraren sujudar su ta bata ci su ba. To kai kuma baka sallah, ma'ana khalidi da fiha abadan, har abada ba radda zaka yi ta kenan. Wa harrama Allahu ala an-nari, Allah ya haramta ma wutar jahannama an ta'kula athara sujud, ta ci gurbin sujada. Fa yakhrujuna minan nari, sai su fito daga cikin wutar jahannama. Fa kullu ibn adama, duk jikin dan adam gaba ɗaya, ta'kuluhu an-nar, wuta na cin shi, illa athara sujud, amma banda guraben sujada. Fa yakhrujuna minan nar, sai su fito daga wuta, qadim tahashu, sun babbake, sun yi baki kirin. Fa yusabbu alaihim ma'ul haya, sai a zuba musu ruwan rayuwa. Waɗansu ruwa ne ake zuba musu. Ya ga zuba musu ruwan, fayambutuna, sai ga suna tsirowa, suna hitowa, kama tambutul hibbatu fi hamilis sayl, kamar yadda tarkacen da ruwa ke kwasowa, yadda yake fitar da tsiro, haka za su rinka hitowa. Za ga ana ruwa, za ga saman ruwa, ruwa na kwaso wani tarkace, wani kazamta da menene da cawa da menene. To wa maki ciki ya biyo da ƙwarar shinkafa, ya biyo da ƙwarar hatsi, ya biyo da ƙwarar kaza, sai ga gehen ruwa galibi suna zahin tsirowa. To irin yadda waɗannan ababen ke tsirowa, haka su ma suke tsirowa. Thumma yafrughu Allahu min al-qada'i bayna al-ibad. Sannan bayan Allah ya gama hukunci tsakanin bayi, kowa an yi hukunci, dan aljanna ya san aljanna zai je, dan wuta ya san wuta zai je, mai haƙƙi a gurin wani duk an karɓo. Wa yabqa rajulun bainal jannati wan nar, sai ya rage mutum guda ƙwaya tal, gashi tsakanin wuta da aljanna. Wa huwa akhiru ahli an-nari dukhulan aljanna, shine ƙarshen dan wuta wanda zai koma aljanna. Muqbilun bi wajhihi qibala an-nar, huskan shi ta huskanci, wato yana mai fuskanta da huskan shi ɓangaren jahannama. Fa yaqulu, ya ce, ya rab, ya Allah, ya ce, isrif wajhi anin nar. Wato yana fuskantar jahannama ne, yana ganin balbalinta da yadda take, abubuwan da take yi, ya hirgita, ya tsorata, ya ce, ya Allah, ka kawar da huskata daga wutar jahannama. Qad kashabani rihuha, iskanta ya ƙona ni. A kashaba, kashabani rihuha shine ai wato sumumuha, shine wannan iskan da zaka ji yana ratsa jiki, mai shiga huduwar wata, irin mai zahin nan. Yace to ya ƙona shi. Wa ahraqani zaka'uha, wa ahraqani zaka'uha, haka yake a gurin ku? Ba ziyada, muna tare? Ha, tayyib. Yace wa ahraqani zaka'uha, belarta ta ƙona ni. Ha, zaka'uha shine kutar mai tashi, belar tata. Yace wannan din ya ƙona shi. Fa yaqulu, sai ya ce, ya rab, afwan, fa yaqulu, sai ya ce, hal asaita in fu'ila zalika bika an tas'ala ghayra zalik? Allah ya ce akwai alamu fa, ma'ana akwai yiwuwar aka juya huskar ka bar ganin jahannama, zaka roƙi wani abin da ba wannan ba. Ma'ana shi yanzu dan adam, wannan dan adam kenan, lokacin da yake cikin matsala to bai son komai sai ya hita wannan matsalar. Yana hita cikin ta, to sai kuma wani sabon babi. Shi da Allah yake ce mai din, in aka kawar da huskar ka daga jahannaman nan da kake gani, kake cewa tana kona ka, belarta da zakinta ya dame ka, ba mamaki ana juya kuma zaka tambayi wani abu. Fa yaqulu, sai ya ce, la wa izzatika, ya ce, a Allah, ina rantsuwa da buwayarka. Ai an samu wannan, an tsira. Kamar ɗan adam ne yana kwance bai da lahiya, ya Allah ka bani lahiya, ya Allah ka bani, ba abun da nake so sai lahiya. Yana samun lahiya sai ce to kuma lahiya na yi ba kuɗi, in Allah haɗo mana da kuɗi kuma. To ana ba shi kuɗin kuma, ƙarshen da ya zo roƙo ya ce ko ta 'yan miliyan 5 ko 10.
In gaba kwanan baya wani abokin mu ana hira cikin group, ya ce shi wallahi bai son kuɗi da yawa, ya ce ko ta 'yan miliyar 50 Allah ya bashi to ta isa. Na ce kashi ɗan adam kenan, ko ta 'yan miliyar 50. Fa yu'ti Allah, sai ya baiwa Allah ma sha'a min ahdin wa mithaq, duk wani alƙawari da yarjejeniya sai ya ɗauka. Allah na maka alƙawari, in dai ka kawar da huskata na ɗauki lamuni, ba zan sake roƙon wani abu ba. Fa yu'ti Allah ma yasha'u min ahdin wa mithaq. Haka da indakum, sai ya ba Allah abin da ya ga dama, abin da Allah ya ga, fa yu'ti, ya ba da abin da ya ga dama na alƙawari da ainihin yarjejeniya. Mithaq asali shine alƙawari ne amma wanda an ƙarfafa shi. Bayan wannan fa yasrifu Allahu wajhahu 'anil nar, sai Allah ya ce to shikenan, sai a kawar da huskar shi daga wutar jahannama. Fa idza aqbala bihi 'ala aljanna, yanzu ya daina ganin wuta, an dawo da huskar saitin tana kallon aljanna, yana ganin aljanna sai ra'a bahjataha, sai ga kyawun aljanna da kyale-kyalin da ke ciki. Ga kuma alkawari an ɗauka kuma an yi rantsuwa. Sakata ma sha Allahu an yaskuta, sai shuru tsawon lokacin da Allah ya kaddara zai yi shuru ɗin. Sun mai kulu, sannan kuma ya ce ya rabbi ya Allah, qaddirni inda babil janna, a dai kai ni bakin ƙofar. Eh, tun da dai yanzu an shirya an bar jahannama, a kai ni bakin ƙofar. Ay rabb ya Allah, qaddirni inda babil janna, a kai ni bakin ƙofar aljanna. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce alaysa qad a'tayta al-uhud wal mithaq, ba nan ka ba da alƙawari ba, kai yarjejeniyar cewa Allah tas'ala ghayra allazi kunta sa'alta, cewa ba za ka roƙi wani abu bayan wanda ka roƙa a baya ba. Fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi ya Allah, la akunu ashqa khalqika, Allah kar ka bari in zama wanda ya zama matsiyaci sama da kowa cikin bayinka mana. Fa yaqulu, sai Allah ya ce fama asaita in u'tita alla tas'ala ghayrahu, amma kuma ina ganin yanzu da ya kai maka wannan ba za ka roƙi kowa ba ko? Fa yaqulu, ya ce la wa izzatika, ya ce ina rantsuwa da izzarka, la as'alu ghayra zalika, Allah ba zan sake roƙon komai ba. Fa yu'ti rabbahu ma sha'a min ahdin wa mithaq, ya sake bayar da sabon alƙawari, ya sake ɗaukar yarjejeniya. Fa yuqaddimuhu ila babil janna, sai a kai shi bakin aljanna, ga ƙofa. Fa idza balaga babaha, in ya ka bakin ƙofa, fara'a zaharataha, sai ya ga ƙyale-ƙyali da kwalliya da alan aljanna, wa ma fiha min an-nadrati, da abun da ke cikin aljanna na wato ƙyalli, wasururi, wasururi ko wasurur ne, wasururi, yawa, da ababen farin ciki da murna. Fa yaskutu, sai ya shuru, masha Allah an yaskuta, irin lokacin da Allah ya ga daman ya shuru. Fa yaqulu, ya ce ya rabbi ya Allah, adkhilni aljanna, a dai shigar da ni aljannan nan kawai. Fa yaqulu, sai Allah ya ce wai haka ya ibn adam, kai can ka dan adam, ma aghdaraka, ba wanda yake yawan saba alƙawari. Wallahi tun a nan duniya haka muke. Mutum zaka ga yana laihi, yana sako, yana zunubi, sai Allah ya sa asirin shi ya dan tonu kaɗan, sai kaga ya fara addu'a, ya taka nika ne, ya Allah wallahi Allah in daga yau na bari, na tuba. Misali mutum da ke zuwa gidan wani yana fasikanci da matar shi, yana cikin ɗaki sai ga mai gidan ya yi sallama, duk wani irin tuba da addu'a da nadama sai yayi, Allah Allah wallahi daga yau ba zan dawo ba. In Allah ya kaddara mijin bai isa ba ya juya, ba maki gobe kuma ya dawo. Haka dan adam yake. Alaysa qad a'tayta al-uhud wal mithaq, ba nan ka ba da alƙawari da yarjejeniya mai yawa ba, Allah tas'ala ghayra alladhi u'tita, cewa ba za ka roƙi abin da wani abin da ba wannan da aka baka ba. Fa yaqulu, ce ya rabbi ya Allah, la taj'alni ashqa khalqika, kar ka sanya in zamanto mafi zama shaqi daga cikin bayinka. Fa yadhaku Allahu azza wa jalla minhu, sai Allah ya dariya. Summa ya'zanu lahu fi dukhulil janna, sannan ya ce an bashi izini ya shiga aljanna. Fa yaqulu, sai Allah ya ce to tamanna, yanzu kai burin duk abin da kake so za a baka. Ma'ana kamar yanzu a zaunar da kai, kai ɗin nan, a ce duk abin da kake so ka gani, ko a nan duniya kai ma wannan, to an kura tunaninka. Musamman in kana so ka fahimci wannan, samu talaka a yanzu ɗin nan da muke magana, wanda yi kowa talauci a unguwarku, idan mai kuɗin unguwarku ya zo da shi ce ga yamin ni kake so, to rubiya zai, to ruda zai. Ba maki da can yana don dogon program, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, da an ce ga abin da kake so yanzu, duk sai ya ruɗe. To shi ne fa yatamanna, Sai ya ta guri hatta idan qata'a umniyatuhu, har sai duk gurin shi ya ƙare, ya ce ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Qala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce min kaza wa kaza, akwai kaza da kaza. Ma'ana ma ana tuna mai, ka manta kaza, ya ce eh da shi, ka manta kaza, shi ma da shi. Aqbala yuzakkiruhu rabbuhu, ubangijin zai fuskanto yayi ta tunatar da shi, hatta idan ta'at bihi al-amani, sai duk gurin shi inda yake ya kare. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce laka zalika, duk gurin nan an baka, wa mithluhu ma'ahu, za a ƙara maka kuma kwatankwacin shi tare da shi. Qala Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri sai ya ce li Abi Hurairah, ga Abu Hurairah ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wasallam cewa yayi, qala Allah, Allah cewa yayi, laka zalika wa ashratu amsalihi, duk abin da ka gurata an baka shi da kuma irin shi guda 10. Qala Abu Hurairah ya ce lam ahfaz min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa qawluhu, ya ce ni ma har da ce daga annabi alaihi salatu wassalam sai dai magana shi da ya ce laka zalika wa mithluhu ma'ahu, an baka duk abin da ka gurata da kwatankwacin shi tare da shi. Qala Abu Sa'id yake cewa inni sami'tuhu yaqulu, ni na ji annabi yana cewa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce ne laka zalika wa ashratu amsalihi, duk abin da ka gurata an baka shi da ƙarin goma shi. Malamai sukan ce nan abin da ya faru shine, da farko da aka bai wa annabi alaihi salatu wassalam labarin ce ma dan wannan mutumin ce mai aka yi, an baka duk abin da ka gurata da irin shi tare da shi. To Abu Hurairah sai ya ji wannan. To da aka yi ƙari, da annabi ya ƙara cewa an ma ƙara mai da kwatankwacin shi 10, to wannan ne Abu Hurairah bai jiya ba daga annabi alaihi salatu wassalam, sai ya zamanto Abu Sa'id al-Khudri ya harda wannan. To kaga wannan matsayacin aljanna kenan, talakan aljanna kenan malam. Ashe kaga mai hankali bai kamata ya barar da aljanna shi ba saboda rayuwar duniya. Duk daɗin da zaka ci ana wallahi karewa zai, ko ka mutu ka baro shi. To can in an tahi an tahi, ba zancen dawowa. In kuma ka je a karkace, to a karkace ɗin kake. Shi ne babbar matsala. Da haka mai hankali ba zai taɓa yadda ba ya lalata lahirar shi saboda wannan rayuwa ta duniya. To kuma kai babbar ma sa'ar kai yanzu da ni da kai duka shine muna raye, muna da damar canzawa. Duk abin da muke wanda ba daidai ba kowa ya sani. Da haka je ka gyara kamin lokaci ya kure ba. Wanda ya je kabari, damar da kake ciki yanzu da zai same ta yayi kowa murna. Amma kuma kana ta shagali, kana ganin cewa a ba komai, har kashi mutum yana cewa aljanna ta mai rabo ce, ma'ana dai bai da niyyar nema. Eh, in dai Allah ya kaddara za su shiga to za su shiga, amma da in sai an yi aiki ne to ba za su shiga ba, dan ba zai yi ba. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya kashi da tsawon shi dan ya nuna falalar sujada, da cewa in an zo cire yan wuta daga cikin wuta, an zo cire fasikai, to ana gane su ne da alamomin guraben sujadar su. Qala ce haddathana Abu al-Yaman, ya ce Abu al-Yaman wanda shi da al-Hakam ibn Nafi' ya ba su labari. Qala ce akhbarana Shu'aib, ya ce Shu'aib ibn Abi Hamza ya ba su labari an az-Zuhri, daga Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri. Qala ce akhbarani Sa'id ibn al-Musayyab, ya ce Sa'id ibn al-Musayyab ya ba shi labari, wanda ake cewa sayyidut tabi'in, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai. Bal Ali ibn Abdullah al-Madini yana cewa daga cikin tabi'ai bai san wanda ya yi shi ilimi ba, kuma suruki ne ga Abu Huraira, kuma ya samu tsawon rayuwa. Yana cewa hajji kawai so 40 ne hajji a rayuwar shi, wanda asali mutumin Madina ne, an aihe shi zamanin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Wa Ata ibn Yazid, haka da Ata'u ibn Yazid al-Laythi, su biyu suna riwaya daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, shi kuma yana ba da labari daga Annabi alaihi salatu wassalam. Sai abin da ya zuwa ƙarshen hadisin na ziyadar da Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu shi kuma ya rawaito. Babu yubdi dab'aihi wa yujafi fi sujud, babin da yake nuna cewa idan mutum ya zo yana sallah a cikin sujada, yubdi dab'aihi, zai bayyanar da dab'aihi, wato da mutsin shi, wa yujafi, sannan zai buɗewa, wato zai nisar da cikin shi daga guwar shi. In kai sujada, daga cikin kuskuren da wurin suke a sujada, za ga mutum ya yi sujada ne cikin shi saman cinyoyin shi. A sujada ba a haɗewa, buɗewa ake, wato cinyoyinka Da cikinka su yi nisa da juna. Sannan hannayenka, tahin hannayenka guda biyu za ka miƙe su su kalli alƙibla, daidai saitin kunnuwa za ka aje su, ta yadda in kai sujada kunnuwanka da hannayenka daidai wa daida, ko kuma ka yo baya da su su tsaya daidai saitin kafaɗarka, kamar yadda in ka zo kabbara kana ɗaga hannaye ko daidai kunnuwa ko daidai saitin kafaɗa. To haka a cikin sujada nan kake aje hannayenka. Sannan waɗannan damutsan baka haɗe su da haƙarƙarinka, kana buɗe su ne. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam in yayi sujada, wanda ke bayan shi yana ganin horin hamatan shi. Na in cikin jam'i ne, dan kar ka kuntata ma mutane, to kar ka buɗe sosai, amma kuma kar ka manne jikinka, kar ka duddunƙule. Musamman za ga wani in yayo ado ko ya sanya tufa masu kyau, mun bar masallacin ya rauɗa da kanmu, kuma ba mu san ƙazantar masallacin. To sai ga mutum yana hahaɗewa, wanda wannan kuskure ne, ba a sujada a haka. Sannan sujadar ana yin ta ne kan gaɓoɓi guda bakwai: goshi da hanci ɗaya kenan, sannan tahin hannayenka za ka ɗaga hannaye, ba a shimfiɗa hannaye haka. In ka aza tahin hannayen, waɗannan ɗaga su kake yi sama, sannan guwanka, sannan kuma ɗan yatsun ƙafarka cikin sujada ba kafa su ake yi haka ba, a'a, su ɗan yatsun lankwasa su ake. In ka aza ƙawahun naka sai ka lankwasa su ta yadda ɗan yatsun za su kalli alƙibla. Da yawa ba haka suke yi ba. Kuma in aka zo cikin sujada, ƙawahunka game su ake. In ka kawa su haka, ka lankwasa ‘yan yatsu, sun kalli alƙibla kuma su game. A ba a buɗe ƙawahu kamar yadda za ga suke. Aisha radiyallahu anha ta gai cewa Annabi alaihi salatu wassalam in yayi sujada ƙawahun shi haɗe su yake. Akwai hadisi da ke tabbatar da wannan, hadisin Aisha. Sannan akwai riwaya wadda ta zo cikin Sahihul Khuzaima wadda ke nuna cewa diga-digan haɗe su yake. Haka mutum yake yin ainihin sujada. Sannan cinyoyinka, guwanka, ba haɗe su ake ba su, ba a haɗa guwai, su buɗe su kake. Idan guwanka sun buɗe, ƙawahu na baya su kake haɗewa. A sannan cikinka ya yi nisa da cinyoyinka, sannan ka buɗe hannayenka. To wannan ita ce siffar yadda ake sujada a cikin ainihin sallah. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا بكر بن مضر عن جعفر عن ابن هرمز عن عبد الله بن مالك بن بحينة أن النبي صلى الله عليه وسلم، cewa النبي عليه الصلاة والسلام، كان إذا صلى، ya kasance idan yana sallah, farraja baina yadayhi, yana buɗe hannayen shi, hatta yabdu wa bayadu ibtayhi, har horin hamatan shi yana bayyana ga wanda yake bayan shi. Wa qala al-Layth, al-Layth ibn Sa'ad, a riwayar shi ya ce haddathani Ja'far ibn Rabi'a nahwahu, ya ce Ja'far ibn Rabi'ata ya bashi labarin wannan hadisi kwatankwacin irin wanda ya gabata. قال حدثنا يحيى بن بكير، ya ce Yahya ibn Abdullah ibn Bukair ya bashi labari, wanda muka ce sunan baban shi Abdullah, ana jingina shi ne ga kakan shi, kamar irin su Ibn Jurayj ne da makamantansu. قال حدثني بكر بن مضر، ya ce Bakr ibn Mudar ya bashi labari, an Ja'far, daga Ja'far ibn Rabi'a, an ibn Hurmuz, daga Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj, ana Abdullahi ibn Malik, daga Abdullahi dan Malik ibn Buhaina. Buhaina din mahaifiyar shi ce. Shi yasa wani lokaci ana ce mai Ibn Buhaina, wani lokaci ana ce mai Ibn Malik. Malik din shi ne mahaifin shi kenan, Buhaina din mahaifiyar shi ce. Shi kuma yana riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam. Bab yastaqbilu bi atrafi rijlaihi alqibla, babin da ke nuna cewa ‘yan yatsun kafarka kana sa su kalli alƙibla, kamar yadda muka gani cewa in ka zo ba kafa su haka kake ba, su ‘yan yatsun lankwasar da su kake ta yadda za su kalli wato ainihin alƙibla. Yace qalahu Abu Humaydin an Nabi sallallahu alaihi wasallam, haka Abu Humayd ya rawaito wannan ya faɗa daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa in yayi sujada haka yake lankwasa ‘yan yatsu na ainihin kawar shi. Bab idza lam yutimma sujud. Wannan tabwibin akwai shi gurin ku? Bai yi ba. Kadhalika as-sabiq, wanda ya gabata shi ma akwai shi wurin ku? Bai yi ba.
عندنا نسب قاله.
Aiwa, nasabahu. Tayyib, jayyid. Yace wa li abawai al-waqt wa li abawai Dharr wal waqt wal asili Wa Ibn Asakir as-Sa'idi, yani nasabahu. Bab idza lam yutimma sujud, babin da ke nuna cewa me hukuncin mutum idan bai cika sujada ba, ya zo yayi sallah amma bai cika sujada ba. قال حدثنا الصلت بن محمد قال حدثنا مهدي عن واصل عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله عنه، daga Hudhaifatu ibn al-Yaman, annahu ra'a rajulan, cewa Hudhaifa ya ga wani mutum, la yutimmu ruku'ahu, baya cika ruku'in shi, wala sujudahu, baya cika sujadar shi. Falamma qada salata, lokacin da ida sallar shi, qala lahu Hudhaifa, Hudhaifa sai ya ce mishi: ma sallaita, ya ce bawa Allah, ba kai sallah ba. Qala, ya ce wa ahsibuhu qala, ina sa ran ma Hudhaifa ya ce mishi: walau mutta mutta ala ghairi sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da za ka mutu a irin wannan yanayin da irin wannan sallar, to da ka mutu kan wata hanya ta daban wadda ba ta Annabi ba alaihi salatu wassalam. Ana musulmai, yana daga cikin abubuwan da musulmi ya wajaba ka sani shine sallah bayan tauhidi ba ka da abin da ya kai ta. Yadda kake samun kuzari da ƙoƙarin zuwa masallaci, to ka daure na ɗaya ka koyi sallah, sannan na biyu ka daure in ka zo kana yi ka rinka kiyaye ƙa'idodin. In har ka zo sallah ba abin da yake kore da kai, ka tsaya kai sujada mai kyau, ka yi ruku'i mai kyau, ka karanta Fatiha da kyau, kar ka yi gaugawa. Sannan a cikin sallar kar ka rinka yin ababen da za su lalata maka sallah, sai a wayi gari ka tashi a babin banza, amilatun nasiba. A lahira Allah ya ce akwai wanda sun yi aiki amma sun wahala ne a banza, saboda wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wani aikin nashi shekin shi ake. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, kuma suna tsammani annahum yuhsinuna sun'a. Da haka sai ga mutum ya zo yana sallah amma yana waɗansu ababen da suna ɓata sallah, ba ruku'i mai kyau, ba sujada mai kyau, ba karatu mai kyau, ga gaugawa. Wani ma yayi ruku'i kaga mazaunin shi sun bayyana. Ni zai sa duk dukkan nan da akwai duniyan nan ka zo kana sallah bayan ka aure shi, sai ya zamanto ka zo ka yi sallar amma ba ta yi ba, da kai da wanda bai yi ba kun tashi babi guda. Kaga wannan matsala ce. A ya duka na da ban ga abin da yasa sai ka mammatse, kaga mutum yana ruku'i yana jan riga kamar an sa shi dole sai ya sa. Kuskure ne. Wani lokaci ma wani in yayi kabbar zaga rigar takan ja, kakan ga marar shi. Duk wannan kuskure, bai kamata ba. Ko kuma kaga mutum ya zo da riga mai hoto, ko da riga da sunan kahirai, ko da irin waɗannan rigunan na 'yan ƙwallo da mutane suka ɗora ma kansu jarabar sa su, ka ganta da cross na Kirista. Duk waɗannan kurakurai ne. Ka daure ko kana so, idan shari'a ta ce kada ka yi abu, to ka haƙura. Daman ai ba za ka taɓa zama mumini na gaske ba sai son zuciyarka ya sa, sai son zuciyarka ya haƙura ya bi abin da shari'a ke so. Shi ne ma'anar zaman ka mumini. قال حدثنا الصلت بن محمد، ya ce الصلت ibn Muhammad ya ba su labari, al-Basri al-Kharakiyu, ana ce mai al-Kharakiyu, nisba ce ga Kharak. قال حدثنا مهدي، ya ce Mahdi ibn Maimun al-Azdi ya ba su labari, an Wasil, daga Wasil al-Ahdab, ana Abi Wa'il, daga Abu Wa'il wanda shine Shaqiqu ibn Salama, daga Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu. Lokaci ya kure, mu kwana anan insha Allah ta'ala. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.